Barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Qibla FM, another episode na shiri mai suna Political Review. Za mu samu the very latest update game da election 2020 between President Donald Trump da kuma former Vice President Joe Biden, wanda takarar da ake yi a zaɓen da za a yi na wannan shekara cikin ƙasar mu USA. A sauran kwana 3, 3 days to go. Two individuals in suna crisscross the nation suna neman votes. 3 days to go. To ba lokaci, amma ba kuma lokacin bacci, shi sa suna shuttle back and forth suna neman wannan voting nan. Kuma mutum ɗaya cikin su zai ci election nan, ɗaya ne. Wa zai ci election nan in 3 days? Shin za waye gari Donald Trump ya retain kujerar shi, ko dai a'a, former Vice President Joe Biden ya ci election nan? Qibla FM mun ba ku update nan duka wannan lokaci. Ku gyara zaman ku, ku kuma kira wato brothers and sisters, ku gaya musu muna live on Qibla FM a sauran 3 days. Wannan 3 days nan mun yi ƙoƙari each and every day muna kawo muku wannan viral update nan, domin kowane lokaci to the very day da za a yi election nan, ku be a part of it, ku samu information nan duka, ku fahimci development nan. Ku gyara zaman ku on Qibla FM. Awesome. Kamar da nake fada, wannan shiri sunan shi Political Review. Siyasa na ƙasar mu United States ya yi zafi. Wato kwana 3 ya saura a yi zaɓe na shekaran ga 2020 for president, tsakanin President Donald Trump da kuma former Vice President Joe Biden, cikin su ɗaya zai ci election nan. Gabanin mu ci gaba da sauran information da yake za mu share da mutane, sa'an nan kuma mun kuma wato duba wannan map, mun je kan map nan kuma mu yi wasu lissafi. Kuma wurin nan akwai wasu very important info da ya kamata mu je mu duba kan map na, ya gwada muna abin da ya sa wani abu na sakewa kaɗan wasu wurare. Me yasa yake sakewa? Wannan map muka kai wurin ya indicate muna, ya bamu the clear wato reasons. Sa'an nan kuma akwai wani maganan da na yi ya tunasar da mutane wannan maganan nan, lokacin da na ce wani cikin jihar nan, na ce wani jihar ɗaya cikin sauran states nan, wurin nan a cire, kar a sa samani wurin nan mutanen wato Biden. Na ba da dalilai abin da ya sa. To wani abu na sakewa wurin nan, kaɗan ne ya sake, amma kaɗan nan shi ke ya waye gari kuma ya disappoint mutum cikin politics kenan. Wani vote kaɗan za waye gari shine abin da yake ya disappointing ka greatly. Kafin kaman an ce kana up nan ganga she ka kuma ka samani kaman za ka focus wurin nan, to an wayi gari kuma ba ka samu result wurin nan ba. Siyasan kenan. Sannan kuma akwai wani abu kuma da yake ya faru daga Niger, wato wani American citizen da yake an kidnap shi daga Niger, aka koma da shi a arewa Nigeria, aka je aka ɓoye shi wurin nan. To sojojin America, US, wato Special Forces, sun shiga wurin nan, sun defeat wannan kidnappers nan, sun rescue kuma American citizen mai suna wato Mr. Philip Wharton. An rescue shi, yana nan sound. Maganan kuma Trump ya yi maganan shi yau shi wannan da wannan. Wasu suka ce wai yana so ya samu vote da wannan maganan nan. Shin irin wannan operation da aka discharge daga Niger, daga Nigeria, aka rescue wannan ba American ne, ya ba Trump wani advantage ko dai a'a? Mun duba ta wannan wurin nan kuma. Again, gabanin mu ci gaba, wanda yake kamin shirinmu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan website mu www.qiblafm.com ku access the very latest wato materials da yake mun zuba wurin nan. Da polls za mu soma kamar da muka saba. Za mu duba polls na yau, wani update na ka samu cikin polls nan wanda ke gwada the state of the race, wa ke gaban wa, ina kuma wa ke lead ina cikin wannan battleground state. Kamar da na yi muku magana, ga Florida, ga Pennsylvania, ga Michigan, ga Wisconsin, ga North Carolina, ga kuma Arizona. Wayan ga wurare a guda-guda kusan shidan ga wurin nan, in ba ka ci enough ta wannan ɓangarorin nan ba, path, anyan ka ci election nan yana da wuya kwarai kwarai kwarai, yana da difficult. Ma biyun dukansu yana da difficult. Domin in muka koma baya muka duba tun lokacin da President Bush 43 ya ci election, anyan da ya bi nan da wannan anya almost similar Obama kuma ya zo doki ya bi ya ci election nan. Shi Obama kuma ya bi ya ci second term nan. Da wannan anyan kuma shi President Trump ya zo ya sake ya ƙwace hannun Democrat, ya defeat Hillary Clinton da shi. To wannan anyan nan guda gudan, ba exact ba amma almost close, wurin nan shi Joe Biden ya kamata ya bi. Abinda Hillary ba ta samu ta yi ba, shi ya make sure kamar ya yi, in ba haka ba an wayi gari bai cin election nan. Current poll daga Florida, Biden 48.4% yana lead, current polls kenan. Trump 47.2% daga Florida kenan, current polls daga Florida. Again, Biden 48.4%, Trump 47.2%. Daga Pennsylvania, current poll, Biden 49.4%. Biden yana da 49.4%. Trump yana da 45.7%. 45.7%. Gabanin mu je wurin Michigan nan, daga wato Pennsylvania, Trump ya zo kasa kaɗan, ya zo kasa kaɗan, domin da aka sake polls da na jiyan nan, shi Biden lokacin shi kuma nashi ya zo kasa kaɗan. Amma ku tuna nan, Trump ke baya, yana so ya kama Biden. In Biden ya je kasa wani half a point, bai kamata shi kuma je kasa ba, ya kamata yana kwasa wannan gainin nan. Daga Pennsylvania jiya da aka doko polls, kamar da muka ga muku Qibla FM, Biden yana da 49.5%, sai wato Trump na da 45.9%. Amma gashi nan na yau da aka ja ka tankade kuma, Biden na da 49.4%, ya zo kasa 0 point, shi mu ce point 0 0.01% ya zo kasa wannan. To yanzu kuma muka zo kuma Trump ta ɓangaren shi kuma yau 45.7, jiya kuma 45.9, shi ma zo kasa 0.2% kenan ya drop. Amma bai iya afford in Biden ya drop 0.2% ko 0.1%, Biden ya drop, shi kuma ya drop 0.2%, impossible. Shi ke baya, ya kamata ya ƙoƙari yana keep wannan gains nan. In wanga ya drop, shi ƙwace. Amma gashi na wanga drop 0.2%, kai ka drop, wato wanga drop 0.1%, shi kai ka drop 0.2% times 2 abin da shi ya drop daga Pennsylvania ke da. Yau kuma daga Michigan, Biden polls yana da 50% yau kenan, 50% daga Michigan. Trump yana da 43.5% daga Michigan, 43.5%. Wurin nan abin bai sake ba, yanda yake ma jiya haka nan yake, bai sake ba. Ke sa wurin nan su bin duka suna hold. Amma ku duba nan ganga, Biden yana lead Trump wurin nan by kusan nawa? By kusan 6.5 point yake leading shi nan, 6.5%. To bai kamata a ce with 3 days to go Trump yana play slow daga Michigan nan ba, domin a ce wai 2 days an jan survey, yanda yake haka yake, 50% Biden, Trump 43.5%. Ya kamata yana make wani gains wurin nan. In ba ka ba, in ya lose Michigan nan, ya zama mishi very big blow. Sannan kuma daga Wisconsin, Wisconsin kuma Biden na da 50.3%, Wisconsin 50.3%, Trump yana da 43.9%. Wurin nan kuma abin bai sake ba, yanda yake jiya ma haka ma yake yau with 3 days to go till election day. Daga North Carolina, North Carolina Biden yana da 48.5%, Biden 48.5%, Trump yana da 47.3%, 47.3%. Sannan daga Arizona, daga Arizona kuma wurin nan wani abu kuma ya sake wurin nan, wani abu ya sake wurin nan kadan.
Jiya an kun tuna cikin episode mu na shiri mai suna Political Review on Kibla FM. Cikin bayanin da muka yi, na nuna cewa kamar daga Arizona nan polls jiyan sun tie wurin nan 47-47, sun tie wurin nan, ya yi very tight. Amma na shiga da ku cikin mapun nan, na yi bayani nuna cewa kamar wurin nan gaskiya the last time da Democrat suka ci wurin nan 1976 kenan, Jimmy Carter. Kuma ya ci wurin nan kuma ba wai domin sun so Democrat wannan year nan ba ne, domin shi nan lokacin governor ne na daga Georgia, ya sauka governor ya zo ya run for president. To wannan kuma kudun nan kuma suna da pride inda wansu ya saya takara na wato shugaban kasa, suna vote mishi ƙwarai. To yana cikin abin da ya sa shi ya ci Arizona nan. Amma da sauran suka zo ya ka kare, ba cikinsu wanda ya je ci Arizona nan. Shi aka waye gari yau aka ce wai Biden da Trump sun tie jiya kenan, as of yesterday wo sun tie 47 47%. Na yi magana na ce wanganga akwai need mu duba cikin details nan. To na shiga da ku cikin map nan, muka fafafasa wasu figures wurin nan. Abin nan ya yi difficult shi Biden ne ci wurin nan. To an waye gari ga shi nan 47-47 na abin ya so ma koma ma Trump, yana advantage to President Trump in Arizona, domin 47-47 jiya, ga shi nan yau Biden na da 46.8, Trump yana da 47.4. Kun ga wurin nan ya gain wurin nan. To abin yana shift wurin shi nan, amma wasu mu bai ba mu mamaki domin mun fahimce sha'anin siyasan kasan. Shi yasa wannan wurin nan ba wuri ne da ya kamata ya focus kan kaman ya kashe kuɗi sosai ba ne, domin wurin nan matsala ne na Trump, gidan shi ne wurin, ya kamata ce yana lead Biden by far, amma shi zamana abin ya yi close. Shi yasa if anything pressure na yana kan wato shi Trump, yana kan shi, yana da pressure sosai domin ya kamata ya yi ƙoƙari ya win wurin nan. Amma in abin ya stay close aka nan, matsalan shine Biden yana force Trump ya kashe kuɗi cikin jiharin da ya kamata ya secure. Ta nan matsala ne, domin kuɗaɗen nan yana buƙata ya use shi daga battleground state kamar Florida, kamar Pennsylvania, kamar Michigan, kamar wuraren nan inda yake swing state ne, traditionally bai cika stick with one party for multiple elections ba. Sai dai Obama da ya ci two times wani wurare kamar su wato Pennsylvania da sauransu da su Michigan nan. Amma shi yanzu nan ya ɗauki kuɗin yana play daga inda ya kamata ya ci ya karɓi hannun Biden nan. Biden kuma yana masa mishi kaman nan ga gidanka kuma ka kashe kuɗi, domin mun taya wurin nan jiya, yau kuma da ka doki leading nan bai kai 1% kirki ba. Shi yasa wurin nan Trump kuɗi ya mishi wuya sosai, yana kashe kuɗi wuraren da yake bai kamata yana kashe kuɗi ba. Kuna sauraron mun Kibla FM, sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kira a inda shiri ne da yake an ba da dama a yi kira. Ba kowane shiri ake buɗe phone lines da amma an buɗe phone lines cikin wani shirin an ce an ba da dama kira, to za ka kira ka zo ka fada magana ɗaya ko biyu. Za mu je mu duba kan map nan na 2016, mu duba wasu key things da Trump ya yi ya defeat Hillary, da kuma yanda Biden kuma yake ƙoƙari ya sake shi wannan abin nan. Waɗanda kuke sauraron mu a kan wato radio equipment ku ba ku gani screening nan, amma wanda yake kana wato kallon wannan shiri kuma at the same time kan YouTube channel na Kibla FM ko a'a kan Facebook page na Kibla FM, za ka gan map nan yana gabanka, za ka yi kallo ta wannan map na kasarmu USA ke na United States kuke kallon nan. Akwai wani two colors, akwai blue, akwai kuma red. Red na akwai deep red, sannan akwai medium red. Amma blue blue na kun ga kamar shi nan deep blue ne, wasu kuma na nan nan deep red.
Amma akwai wani deeper red kuma da yake an slashing shi with wani wato lines, with black lines cikin shi. Wannan nan su ne abin da ake kira toss-up state kenan. Toss-up state. Misali nan Pennsylvania, kuna kallon nan yana cikin wannan wurin nan. Ga Michigan nan ganga, ga Wisconsin, ga Iowa, ga Ohio, ga Florida, dukan nan toss-up state kenan, ko kuma ce swing state. Amma nan da kuka gan jajjayen da yake ba yi shi kamar iri wayan ganga ba, su wuraren da Dakotas, North and South, su wuraren Kansas, Nebraska, Texas, wannan wuraren nan kuma nan wato red state ne. Sun saba cin wurin nan, sun saba cin wurin nan, suna ƙoƙari ana Nana nan wani abu na ya faruwa, amma traditionally state su kenan. To wuraren da kuka ganga, Pennsylvania, Ohio, Michigan, Wisconsin, Iowa da Florida, shi Joe Biden, former vice president, da kuma shugaban kasa President Donald Trump suna yawo cikin wannan jihar nan ne. In suka fita nan su je nan, suna yawo ne wurare shi danga da hugar wurin suke yawo. Domin anyan da shi Trump ya bi ya ci presidency na kenan, danganga nan ganga nan ganga nan ganga, wuraren da ya bi kenan ya hana Hillary ta riƙe shi, ya ƙwace ya ci presidency da shi. Wuraren guda gudan kuma Obama kuma ya kama ya ci shugabancin kasan da shi. To yanzu Trump kuma yana so ya yi ƙoƙari ya repeat wannan wato strategy na ya kama wannan wuraren. Inda yana son ya ci re-election, ya kamata ya maintain. In bai kama dukan gaba, to yana buƙata ya ci kaman Florida da kuma Ohio. Ciki wanga biyun ga in ya ci, sannan kuma ya kama inda ya riƙa farkon nan duka, to ina ce ya yi ma Biden kuma wuya ya ci wani abu, domin ya kama Ohio da Florida, zai sauran ma Biden kuma Pennsylvania da Michigan da Wisconsin da kuma Iowa. Amma in ka duba nan, Iowa suna da 6 electoral college vote, Wisconsin na da 10, wanganga kuma suna da 16. Amma in ya doki wanga biyun ga shi wato Trump, in ya doki Ohio ya samu 18 wurin da in ya zo kasa kuma Florida doki 29, kun gan kaman ya bashi ya beefing shi up sosai sosai ta wannan wurin nan. Sa'an nan kuma in dai Biden kuma ya yi sakaci, she Trump ya karɓi cikin ukun ga, mu doke shi sauran 6 ne. To Biden in ya lose Pennsylvania, in ya lose Ohio, in ya lose Florida, ko ya ci wanga ukun ga duka, an defeating shi, bai zama president. Wannan done deal kenan. Shi yasa Biden kin lissafin shi bai yadda biyun ga Ohio da Pennsylvania su tafi hannun Trump. In suka tafi a mishi wuya. In aka kara ma Trump kuma Florida, to an gama da Biden kenan. Shi yasa Biden kuma haka shi kuma in ya ci Ohio da kuma Florida, ko in ya ci Ohio da Pennsylvania, in Trump ya ci Florida na, still Biden ya karɓi lead, ya ci presidency na. Shi yasa abin ya yi zafi. Yau ranar Asabarin ga, a date kuma yau for the record shine October 31st, 2020. Biden da safen nan ya yi zafi, yana cikin wato Pennsylvania, wannan jihar wurin yake campaign, yana kara yana cewa vote mishi. To yana gama mutane shi kuma su yi very vigilant, domin wurin nan ya samu labari an ce wai wani abu ya yi faru wurin nan. To wasu experts sun buge bayan shi, suka ce wai na son ya intimidate mutane, ya ba su tsoro. Cikin maganganun da ya yi kuma da wasu suka ce yana so ya use wani scare tactics, shine ya yi wani magana, akwai wata ban Allah da ya kiranta Omar. To Omar nan, Ilhan tana wato represent Minnesota daga cikin US Congress, House of Representative. Ya ce wai ya samu shi yana gan kamar in Biden ya ci, ya mai da ita wato Secretary of Homeland Security. To wannan magana kuma ba gaskiya ba ne, Biden bai faɗa haka nan ba. Da yake mutane wasu na nan ba su son batun wannan bauyin Allah na, wasu domin ta zama musulma, wasu kuma domin ta zama Somali. Dalilai dai na zama ba su son batunta. To wannan mutanen nan a wasu experts suka ce wai na son ya sa musu wani zafi jikinsu, su tashi su doki wannan kiyayyen nan, su change hankalinsu, su vote mishi, domin abin ne da yake yana so ya firgitar da su da shi ne. To sa'an nan kuma cikin maganan da yake daga Pennsylvania, Trump ya yi zancen wato wannan ba American da yake an rescue shi Daga Niger ya doki credit, yana so doki credit, ya ce wai shi ya yi aikin nan suka rescue wannan mutumin nan, ce wai ya kawo shi gida. To nan kuma ya repeat wannan magana, ya ce wai sojojin sun gama da kidnappers na, kuma haka nan ne US Special Forces nan sun yi wato wonderful job, suka clear wannan kidnappers nan, suka free American citizen mai suna Philip wato Wharton. Da suka yi wannan nan, an ji daɗi cikin America duka baki dai da kuma wasu wuraren duniya. Amma shi yana maimaita wannan magana, in ji wasu experts suka ce wai yana ƙoƙari wannan abin ya helping shi. Shin ya helping shi ko bai helping shi? Mun zo mu shiga wurin nan, amma for now mu je to the map mu duba a nan ga. Za mu je wato Arizona, wannan jihar ga 2016 Trump shi ya ci wannan jihar nan. To 2020 jiya poll ya nuna kaman sun tie 47-47. Sannan yau kuma abin shi koma yana move to the right, red kenan, za shi back to wato Trump, shine Republican. To ba abin mamaki ba ne, wanda kuka saurara shirin mu jiya na Political Review on Cable FM, na yi wannan magana, na ce wurin nan kari Democrats to pay attention wurin nan too much. In ba haka ba, kamar yadda suka bari Trump yake kashe kuɗi wurin nan domin ya defend wurin nan, shi kuma Biden kuma ya kashe kuɗi wurin nan domin ya rude kanshi, kamar kila wurin ya yi help shi, shi ya fi da resources kuma inda ya kamata ya kuma ya hold shi, zo na yi wannan mistake da Trump kuma zai yi nan, Biden kuma ya commit the same mistake. Cikin wannan map muka shiga cikin wato Arizona nan, gashi nan inda kuka gan shi blue blue ta nan ganga, blue ga duka to Democrat ke da manyan support base Democrat kenan blue. Wannan wuraren duka Hillary ta ci wannan wuraren nan, ita ta win wannan area nan. In ka zo Santa Cruz County, ta ci wurin nan. Haka kuma in ka zo nan ta ci, in ka zo nan ta ci, in ta zo nan kuma ta ci. Amma jiya shi na wani magana na ce in Hillary na defeat Biden, mu doke shi nan ga in tana defeat shi Trump 2016 na, mistake na take yin kamar nan ganga ta samu 53.3%, shi nan ganga kuma ta samu 71 a wurin, kuma ta ba shi good stretch, ta ba shi good stretch wurin nan. Amma example ga ya work more in Texas. Amma nan ganga kun ga wurin nan kuma da ya bata, shi ya bata 72.9, 72.9. Nan ga kuma ya zo bata just 26%, nan ganga ya bata 21%. In banda irin wannan differences nan da ta trim down, ta work hard ta ci wurin nan. Sannan gwanga kuma ta nan ganga Phoenix nan, unguwa da yake Democrat suna da ƙarfi wurin sosai, wurin nan ne ya kada ita wannan jihar nan, domin nan Trump ya ci wurin nan, ya samu 47.7%, 747,361 vote. Sannan Hillary ta samu 700,000 702,907, 44.8%. To wurin nan gaskiya in dai wani abu ya work for Biden cikin wannan jihar na Arizona, dan ya kamata ya samu improvement ta wannan Phoenix nan, ya samu improvement wurin, ya samu improvement wurin nan, gaskiya ya wayi gari ya zamo a shugaba na Democrat da zai ci wannan jihar nan since lokaci na wato former President Jimmy Carter 1976, daga Arizona nan kenan. Amma kun gan poll yana juyawa kamar da na fada wurin nan. In ni ne Biden, ban focus wurin nan too much, ko na focus amma na spend less wurin nan, ya so in spend more daga Ohio, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Iowa da kuma Florida. Domin Biden ya tuna, Democrat kuma su tuna da shi Trump ya ci presidency daga wato election na 2016. Wannan Arizona nan ba shi ya make difference nan ba. Inda ya make difference shine inda Obama ya ci da Hillary ta kasa ci.
Wurin shi Trump ya karɓi ya ci election da shi. To wannan wurin ne ya kamata shi Biden ya bi wurin ya je ya karɓi. To Biden ya yi homework shi. Gaskiyar magana, yau da safin nan Biden da shi da President Obama ga inda suka soma karansu daga Michigan. Wurin suke kara, suke magana da kyau. Obama ya sassassake daga Michigan nan, yana so ya make sure kaman an doki election nan, an vote an ba wato Biden. In kuka duba cikin wannan map, kun ga Michigan kuma ga counties da ke cikin nan ganga duka Michigan ne. Ga wani ruwa nan ganga, in ka cross ruwan ga kuma territory ga duka kuma cikin Michigan ake. In ka zo nan ganga ka shiga Wisconsin kenan. To Michigan muke, red spots ga duka na wato Trump da ya defeat Hillary kenan, red red ga. To wurin nan kuma Biden ya kamata ya ci vote wurin nan, ya so ya sure kama ya karɓi. Don da Obama ya ci Michigan na, wato distance da Trump ya ba Hillary nan ga ba haka ne ya yi ma Obama ba. To haka kuma ya kamata Biden kuma ya shiga wurin ne ya ƙwace wato ina vote wurin nan. In ya gama da strongholds da yake da shi kamar ta unguwansu Detroit ta nan ganga, to ya helping shi big time ya karɓi wurin nan. Kuma very strategic ne wurin nan, 16 electoral college vote yana da yawa, shi sai ya kamata ya karɓi wurin nan. Kuma mapin da kuka kallo ga na jihar kenan, yana gwada kowane jihar. Yanzu mu duba counties nan yanda mapin ya kasance, just ba mu view by county, mu duba yanda abin yake. Yanzu ga wanda kuke kallon ga counties kenan, counties ke ga. Ta wannan counties ga red ga duka ƙananan counties cikin kowane jihar da shi Trump ya ci kenan. Kuka duba kun ga kamar red yana da yawa, yana da yawa sosai. Sai wani ya ce, ya kuma dun da yawan red ga za ka ci wannan counties nan duka, kuma a ce ka lose wannan kidayayyun jihohin ga, kuma sai ka lose a election nan? Abin da ke cikin wanda kuke sauraron mun Kibla FM shine me population wa'anga wurare da yawa da kuke ganin nan bai da yawa. Kamar ka je nan ganga North Dakota, ka population su kasan na da girma, amma population bai da yawa. Kuma inda population ke da yawa kuma shi kaman wurin wannan big big cities su nan, to wurin nan Democrat suna ƙoƙari ta wannan wuraren nan. In ka zo nan ga kuma haka nan ne, population su bai da yawa. Amma da ka zo nan ganga misali a wani blue area kankani, mu doki wani misali, ka gan difference. Mu zo nan ganga Cali, yanzu mun zo wurin blue counties. To in ka duba wannan county ga daga California, kun gan wurin nan kankani ne, kankani, amma sha ga maka mutane 319,287, 67% point 5 suka vote ma Hillary. Kankani shi no, amma an cika wurin nan, an cika wurin nan. Amma sauran wurare red red nan so da yawa ya jaye wuraren ga ba cika ba, ba yawa wurin nan. Shi yasa in Republicans suna so su ci election na, ya kamata su zo cikin swing state na su toss up some of those states, sannan su gama da kanka ƙananan ga su ci election da shi. In ka zo Texas, ka ga wurin nan kuma the same thing. In ka je ta unguwan ga misali, ka duba wannan county ga mutanen da ke ciki wurin nan 3,000 vote, 3,977 suka vote ma Donald Trump, sannan kuma 3,000 1,098 suka vote ma Hillary a wurin nan. Kun ga ba yawa. Amma muka zo nan ganga kuma ga wani county kuma nan mu duba shi kuma kankani ne, amma kun ga Webb County, shi ka duba mutane wurin nan 42,000 307, 74.3% suka vote ma Hillary wurin nan. Trump kuma ya karɓi 12,947. To kun gan an cika wannan wuraren nan. The same thing in ka zo ta wasu wato jihar kaman New York, in ka zo wurin kuma za ka gan kamar wannan situation guda-guda haka nan ne. Mun je Essex County, gashi na wurin nan, kun ga mutanen da suka vote ma Donald Trump wurin nan. Ku duba faɗin wannan county ga, ku duba kasan, kasan yana da girma sosai. Gashi na kuna kallo, yana da girma by size. Amma duba mutanen da suka vote ma Hillary wurin nan, 7,958, 46.2%. She shi for Biden, for Trump kenan, 7,958 ya karɓi na 46.2%. Hillary kuma ta karɓi wato 7,500 600 and change, 7,762, 45.1% kuma ta karɓi wurin nan. To wannan wurin nan, according to wasu expert, ya kamata da Hillary ta ci wurin nan. Amma mu move on. By size, ina so mu duba size wannan wato county nan. Yana da girma ƙwarai, yana da girma. Amma mu duba population da suka vote na combine, muka hada nan 7,000 wato in changing ga, mu doke shi 9 8,000 wurin nan, muka zo kasa kuma mu doke shi kuma another 8,000. Kun gan bai da yawa. To duba size nan, duba size nan, a ce maka limited amount of votes da fito cikin population bai da yawa wurin nan. To mu komo nan ganga tanguwan za Syracuse. To kuka zo ta wannan area nan, kun gan kamar wancan wurin nan ga nan ganga ya fi wurin da ja ya yi yawa wurin nan. Amma mu zo mu duba nan, gashi nan kankani ne, amma kun ga number of votes da ya fito wurin nan, 112,337 for Hillary, sannan kuma Trump kuma ya karɓi a 83,649. Shi yasa an muka koma nan, an muna kallo wato shin wato wannan map da na ce muku jajjayen yana da yawan nan, shi wani ya ce a inda jajjayen da suke ganin kan map USA nan yana da yawa, ya kamata ce kowane lokaci Republicans su ta cin election nan. To yanzu kun fahimce a dalilin abin da yasa population nan sukan zuwa su base wasu wurare. Mu koma nan wato kan wancan map nan, mu shigo da New York. Muka shigo da New York nan, gashi nan wannan counties Essex. Mu zo mu nemo wani county da yake example kaman mu shiga nan, muna so mu kawo wani familiar county wanda wasu ku. To muka je unguwan Buffalo, gashi nan mun zo unguwan Buffalo. Buffalo kuma ka gan kaman 215,000 plus by size kuma wannan county ya fi shi girma, Essex ya fi na wannan wurin ga girma. Yana happen all over in ka shiga. To mu zo ta ɓangaren New York City, cikin jihar New York guda gudan nan kuma. Mu zo New York City, mu zo mu nemo wani jihar ƙarami nan ganga, ga wato wani county ƙarami, ga Bronx. Bronx kuke kallon nan, gashi nan county na Bronx kenan. Gashi nan wannan county nan ta unguwar New York City kankani, gashi nan size shi kenan, bai da girma, kankani ne. Mu compare shi da wanganga, wannan ya yi Bronx kusan wato 15, amma voting da ke wurin nan collectively wannan wurin nan she mu ce kaman kusan 15,000 and change, amma duwa size wurin nan. Amma aka zo Bronx, kamar da na gwada muku nan, gashi nan Hillary ta samu 353,646 vote, ta doki 85.5% cikin Bronx da ta ci wannan county nan kenan. Amma shi Trump wurin nan shi kuma ya yi irin abin da yake yi ma Hillary wani wurare, shi kuma aka rama mishi. Ta wanga Bronx ga wurin nan ba kulawa da wurin na cikin wannan takara ko zaɓen ga, domin New York nan wato stronghold ne na Democrat. Yana da wuya a ce wani inda presidential ne, amma ka zo irin wani wato Senate da wasu wato House of Representatives, wannan ana yin shi ne by district, shi House na Senate kuma state yana nan back and forth. Amma ka zo presidential, stronghold ne na wato Democrat. Shi yasa aka zo irin wannan election nan, Biden da mutanen shi ba su focus ta wannan wurin. Amma ina son ku gane abin da yasa suke bin wasu wurare, wasu wuraren kuma suke ignore, wasu wuraren kuma dun da jajjaye nan kuma suna fita wannan wurin su zo wasu wurare suna neman vote, domin population na wasu wuraren ana da yawa kwarai-kwarai. To wuraren nan ya kamata su make gains, both parties suna ni su make gains daga Iowa, daga Wisconsin, daga Michigan, daga Ohio, daga Pennsylvania da kuma daga Florida. Da Trump kuma ya defeat Hillary daga wannan shekara na 2016, muka duba nan ganga, muka je kan wannan, kun gan ya Hillary ta yi ƙoƙari wasu wurare, blue blue na margin tana da girma wurin da. To cikin wannan wuraren nan ga wani abin ban mamaki nan gangan da yake ko Hillary da kanta ya bata mamaki. Akwai wani jihar nan, wannan jiharin nan, mu koma nan, wannan jihar da ake kiran shi Oklahoma. Wurin nan gaskiya Trump Ya wanke Hillary sosai. Mu shiga cikin Oklahoma nan, mu duba abin da ya faru wurin nan. Wato ga counties nan ke ga kowane county cikin Oklahoma ba ɗaya da Hillary ta ci ko ɗaya. Gashi na kuna kallo, kowane county. To inda ake zata da ta ci ne wurin ce ta wandan ƙoƙari, kamar sau wani unguwa ta su wurin Oklahoma County, ta yi ƙoƙari wurin nan, amma duk da ƙoƙarin ta, ta lose wurin nan. The whole state of Oklahoma ba ta ci ko one county wurin nan ba, the whole state. To wannan kuma gaskiya yana da zafi, amma ko shi Biden da kanshi wurin nan zai mishi wuya ya ci iri wannan wato vote wurin nan. Amma abin da ya sa kuma bai damage shi in bai ci wurin ba ne, shine suna da 7 electoral college vote, kuma ba su saba vote ma mutane shi ba. Shi yasa ya tafi can su Pennsylvania da sauran wuraren nan, ya je ya try ya samu ya yi kiran shi ya samu vote shi wurin nan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Mun mutum ka miss shirinmu na jiya, na cakaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site ku yi amfani da shirye-shiryenmu a kan wannan site nan. Muka je kuma wato wani changes between Obama da kuma shi Trump. Lokacin da Obama ya ci zaɓen shi, ya ci wannan takarar nan, lokacin nan nan ganga duka ba samu irin wanga matsala ba. Nan ga wuraren ga, kun ga yadda red ya yawa nan ganga. Lokacin da Obama ya ci nan, blue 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 kuke gani nan ganga, blue blue ya yi yawa ta nan ganga. To wannan wuraren da na ce muku blue blue ya yawan ga, wannan wuraren kuma wannan jihohin suke, su Iowa, su Wisconsin, su Michigan, su Ohio, su Pennsylvania, su wato Florida. Amma in kuka je kuka duba da wato Trump ya zo yi barnan shi ya ci election nan, kun gan da ya strike wannan wuraren nan duka, ya strike su sosai wuraren nan, ya shiga da zafi. To wannan mistake nan in ya happen kuma, Biden ya mishi wuya ya ci election 2020. In kuka zo nan ganga tangon California, kun ga yadda Cali yake wurin nan, kun ga bai shiga wurin too much ba. Domin me? Domin wurin nan bai bata resources shi, ya san kaman jiharin Democrat ne wurin nan, sun vote almost automatic sun vote ma wato Democrat. Yasa bai shiga wurin ya barna ba. Amma duk da yake yana gan wani alama, yana shiga ya je wurin nan. Kuka duba ta wannan Midwest nan, ya shiga wurin sosai, to Wisconsin da sauransu, Michigan, ya penetrate. To da ya yi wannan wurin, yadda ya shiga wurin nan, shi ya ba shi nasara ya ci wannan election na wannan 2016 na. In Biden ya fito ya zo ya defeat shi, to current polling da ya nuna kamar Biden ya an take, Trump ya take lead daga Arizona nan, kari ya bari wannan ya dame shi. In ya fi da wannan cikin lissafin shi ma ya fi, ko da yake ya contest wurin nan, amma in ya focus ta wurin Pennsylvania, Michigan, Ohio, Wisconsin, Iowa da Florida, wannan wuraren nan ya focus wurin nan, gaskiya ya carry day, ya carry day nan. Amma in yayi sanyi, ya bari Trump ya pushing shi, ya zo yana samani kaman ya ci wasu wurare kaman su Arizona ga, then ya Trump ya play shi, ya bari ya waste resources, zo kuma bai ci election nan ba. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shirye mu. Daga Niger, magana da na muku da Zoom. Niger, wani ba Amurke aka kidnapping shi. Da aka kidnap wannan ba Amurke nan shekaru, na ce tun last Tuesday aka kidnapping shi. Da suka kidnapping shi, yana noma ne. To aikin noman da yake yi, sai suka zo suka daure shi, suka wuce da shi. Da suka wuce da shi, suka je suka ɓoye shi wani wuri. Sai suka rubuta wani wasika, suka ce aje a ba mahaifin shi. Waɗanda suka sata wannan shi ba American suka ce wai suna neman a ba su kudade masu yawa, in ba ka ba sun kashe ba American nan. Sun demand wannan kuɗaɗen da jan ido.
Wani ba ba sun kashe shi. To da suka yi wannan demand, she demand ya zo fada kuma bakin kofan US State, wato Department of State, US Department of State. Da suka verify kamar gaskiya ba Amurka ne aka kidnap, suka shiga Niger ana neman inda aka ja ka ɓoye shi su rescue shi. Sai suka samu intelligence kamar an koma da shi daga wato arewa Nigeria. Da aka zo da shi aka ɓoye shi cikin wani gida wurin nan. Suna cikin demand kuɗi, suna ta cikin demand. To gaskiya shi suka decide kamar sun rescue shi. To yau State Department sun ba da very good announcement kamar sun defeat wannan criminals da suka kidnap wato Philip Walton, sannan kuma sun rescue shi kuma successfully, yana nan da kushin lafiya, sun rescue shi. Da wannan maganan nan Trump ya saura yana ta buga kan maganan nan yau, yana ta bugawa. Wasu suka ce wai yana bugawa domin ya tanye shi ya samu vote, wasu wai yana bugawa ne domin ya samu vote. To shin wasu suka yi tambaya, suke tambaya na, suke tambayan Cable FM, suka ce shin wannan abin zai tanye, zai taimaka mishi a vote mishi ko ya magana yake? To ko menene in za a yi magana ya kamata duba history. History ya gwada yanda iri wanga abubuwan yake play out in aka zo election. Akwai crisis da yake ya faru maybe the year of election ko a year or two before election. In muka je baya 19, I believe 79, akwai wani crisis da ya faru, wani shi kuma batun hostage ne. Za a je lokacin zamanin shugaban kasa mai suna Jimmy Carter. Lokacin Jimmy Carter kenan, don Jimmy Carter ya ci election 76, ya zauna kan takarar nan for 4 years, 77, 8, 9 and 80. 80 wato ya lose kujeran nan to President Ford, Ronald, no, Ronald Reagan. Ya lose to Ronald Reagan. Ta lokacin da shi yake kan mulkin shi Carter nan, daga Iran an yi wani revolution wurin nan. Da aka yi wannan revolution, wasu matasan wannan kasa suka je suka surround American Embassy. Daga embassy American da ke Iran suka surround wurin nan. Da suka surround wurin, suna ta jefe-jefen duwatsu, suka fafasa windows, sun yi barna wurin nan, suka kama wasu guards wurin nan da yake suke aiki wurin nan. Suka kama wannan sojojin, suka walakata su, suka kace su. Abin gaskiya ya bar duniya ya zafi. Ana fata kada abin ya dago wani yaki ya kawo. To da wannan abin ya faru daga Iran nan, mutane suka fushi, suka yi wannan reaction nan. Me yasa suka yi wannan abin nan? Waɗanda suka study wannan tarihi da kyau, experts nan, sun nuna cewa kaman akwai wani su decision da yake shi Biden, shi Carter ya yi, wanda yake ya cause shi election nan. Kuma an blame kamar wannan decision nan shi ya bari matashin suka je suka yi wannan abin nan. Ko da yake yana fi kamar good decision ne, amma ana ga kaman ya bari an je an yi wani abin da yake bai shirya ya yi a play wannan defense, ya ba wannan guards nan protection ba, sai ya je take wannan other wato move nan. Shi ne wani move. Shugaban kasan Iran wannan zamanin wanda aka cire shi aka yi revolution nan, bayan su Ayatollah sun cire shi, sai zamana shi shugaban bai da lafiya, yana need treatment, bai da lafiya. To sai ya rubuto ma shi President Carter kamar yana neman izini, a bashi izini ya zo jinya cikin United States. Da ya rubuta wannan letters ya kami shi, da ya karanta wannan letters ya ce kamar, "Listen, mun baka dama." To lokacin da ya decide kamar letters da ya receive nan ya convince shi nan, wasu mutane daga State Department sun gama President Carter kaman karka yi, wrong move ne.
In ka yi wannan, ka ba shi dama in ya zo jinyan nan ganga, wanda ransu ya bata kuma sun doke ka kamar kai kuma koko su doki mutanen kasanka ko kasan kamar makiyinsu ne, suna son su zo su wani abu daban ne, shi yasa suka bari ya shigo nan. To Jimmy Carter bai ji da shawaran wannan members of the State Department ba, shi ya authorize abin nan, shi Shah nan ya zo America, ya zo jinyan nan. To wannan expert suka ce shi ya lead to wannan violent wato episode da yake ya faru daga US Embassy daga wato Tehran cikin 70s, late 70s, 79 shine. To da aka zo za a zo a election wannan lokaci, wasu voters da dama sun hold President Carter responsible. Suka ce to usually nan in wani abu ya faru kan ga United, cikin ƙasar mu ana saye together, amma wasu da dama suka ce sun holding shi responsible da abin da yake ya faru nan. Ba shi ya commit ba, mafi yawancin fushinsu yana kan mutanen da suka yi aikata wannan mummunan aikin nan, amma shi as a leader sun holding shi responsible domin me wanda yake State Department sun ba shi intelligence, sun ba shi shawara kamar ga abin da suke gan ya faru, amma shi ya buge wannan abin. Kuma wai wannan lokacin kuma Secretary of State Kissinger, Henry Kissinger, shi kuma yana cikin wayan da yake sun ba shi shawara. Wai bai ji shawaran nan ba, shi je ba shi sha nan wannan permission ya shigo kasan nan. To an waye gari rigima ya tashi wurin nan, abin ya zo. To wasu voters nan sun ɗauki wannan aushin, suka je suka vote against Jimmy Carter. Shi wannan abin shi ya da shi mulki, shi Ronald Reagan ya defeat shi da sauƙi. To shi Ronald Reagan da ya defeat shi da sauƙi, ya defeat shi ne by big margin. Ronald Reagan shi kuma lokacin nan mutumin Cali ne, shi kuma yana wurin nan actor ne. Shi Reagan ne, shi actor ne. Put it, yeah, make more sense. Shi actor ne. From wurin na ya zo shiga siyasa da sauransu, ya zo ya kai inda ya kai nan. To da ya defeat shi Biden nan, abin da ya sa ya defeating shi da big margin ya ba mutane mamaki, domin waɗanda suka karɓi shi Carter suka ba shi wannan wonderful victory da wuraren da Democrats ba su cin nan, sun ki bin bayan Carter wannan lokacin nan, domin me? Su kuma sun hushi da shi kaman a bai yi ƙoƙari ba da aka kashe wannan sojojin nan, sun blame shi. Shi yasa nan da sun rewarding shi against a former governor of California, shi Ronald Reagan na, amma ba su bai dame su kamar shi Reagan ya fito California ba, a Republican ne, amma da still sun vote ma shi wato Carter nan, domin Southern wato governor ne zo zama president na. Amma saboda wannan abin da ya faru daga Tehran 1979 ya bashi matsala. To aka yi aka kidnap shi wannan ba Amurki da sojojin American Special Forces suka shiga cikin arewacin Najeriya yau suka rescue shi wannan ba American nan. Ba wanda ya jayayya da Trump kamar kara yi wannan, ba wanda ya yi wannan jayayya. Shi yasa wannan nan likely bai help shi politically, domin bai kuma disadvantage Biden kuma politically, domin inda Biden yana kan mulki wannan lokacin na, wani irin wato action they take, da wani irin action they take, da maybe ya take irin the same action da yake Trump ya take, amma baya gane. Shi yasa Trump bai ce kaman ya yi wani abun da yake banda Biden ne da bai ji. You don't know what Biden would have done. Sa'an nan kuma Biden in aka ta inda akwai lokaci ne, inda akwai lokaci ne, ba 3 days ya saura ba, then da Trump ya yi use wannan wato achievement nan against wato Biden, amma bai yawa, domin 3 days ago abin bai zaunuwa, bai shiga. Domin in muka tuna lokacin da Biden ke vice president of the United States, lokacin zamanin shugaban kasa Barack Obama, Mr. President Barack Obama, zamanin Obama da Obama zai ya ba da authorization a strike Osama bin Laden daga inda ya je ɓoye daga Pakistan. According to info na Biden bai goyi bayan ra'ayi wannan striking nan ba.
To wasu suka ce wai yana tsoro kaman abin ya je wrong. Shi bai goyi bayan ra'ayi wannan abin ba. Obama ya saya ya ce ya ba da permission as a president a strike, aka yi wannan abin kuma aka kashe Osama. To nan inda akwai lokaci ne da shi Biden ya yi build wani argument kaman inda shi wato da shi Trump, da inda akwai lokaci ne da Trump ya build argument ya ce kamar inda Biden ne da bai samu wannan ƙarfi ya strike yadda ya kamata ya strike nan. Ya kawo magana ma ya ce kaman zamani Obama, da Obama ya ce a ja strike Osama daga Pakistan, ya kawo magana ya ce kaman Biden yana cikin waɗanda suka ce ba su yi ra'ayi da wannan approaching nan ba. Amma with 3 days to go, wannan argument ga bai hold, bai bashi any advantage. The only advantage da zai bashi shine ya koma back to ina, back to wannan map nan. In ya koma wurin map nan, ya yi ƙoƙari ya je wannan wuraren da yake yana buƙata win, su ne wannan battleground state Wisconsin, yana ni da win wurin nan. Yana ni da zo kuma wato Iowa, wurin nan kuma Biden shi Trump yana ni da wurin nan kuma. Trump yana ni da win wato Michigan, ya koma wurin ne je try ya karɓi wurin nan. In ka zo Ohio, ya ci wurin nan 4 years ago, yana ni da repeat Ohio, ya karɓi presidency nan. Kuma in addition yana need wato Pennsylvania. Sannan kuma in ya karɓi kuma Florida a gaba ɗaya, in ya repeat wannan wato sweep cikin wannan wuraren ga, then ya zama very, very tough day for mutanen Democrat. Amma currently cikin wannan wuraren da kuka gan nan duka, da kuka gan polling na gwada kaman Biden yana lead wuraren nan duka, yana lead wuraren nan duka. Inda wato shi Trump ya karɓi shine wannan wuri kaman wato Arizona, inda yake traditionally kuma wato red state ne. In muka zo kuma daga North Carolina, wurin nan kuma Biden yana lead da kaɗan, wato less than 1% yake lead wurin nan. Amma shi wannan jihar ga na North Carolina nan, wannan wurin nan, inda ni ne shi ban focus wurin nan, ni mutanen shi, inda ni ne mutanen shi ban focus wurin too much. Na yi ƙoƙari na play wurin nan, amma ban count wurin ne mai da ni president, don wannan wuraren nan very reliable, very reliable. Wanda suka zo a baya ma sun struggle wurin nan ƙwarai. Hillary ta yi dan ƙoƙari, amma wurin nan ba shi cikin anyan da ke zai bi da shi ya bashi wannan wato hands down victory. Ya yi contribute dai, domin each vote ya count, electoral college vote. Ya ka wani lokaci na kana need just one electoral college vote. To wannan lokacin nan irin wanga wurare nan duka yana da kyau mutum ka play, ka play, ka try ka win, amma kari ka doki too much resources ka sa wurin nan, domin ya sa resources na wurin nan ya yi difficult. Kamar da na ga muku, in kuka duba wannan map na wato counties nan, za ka gan kamar red, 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 red spot nan duka. A lot of those places nan least populated areas kenan. To blue, blue, blue nan wurin ya kamata ya shiga. To wannan duba nan ganga a Ohio ke ga, kun gan wannan shekaran da Trump ya defeat Hillary, duba yanda ya mada wurin nan red, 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 red. Amma da Obama ya ci wurin nan, lokacin nan wuraren nan duka blue ne. Nan ganga duka blue ne, nan ganga duka blue ne da Obama ya ci wurin nan. Da ya ci Pennsylvania kuma, wuraren ga duka blue ne, ta nan ganga duka blue ne. Amma ku duba abin da Hillary ta yi, nan ga ta samu blue, nan ga kuma ta samu kadan nan. To it cannot happen in Biden yana so ya win, yana need ya change wannan course nan. The same thing, bari mu shiga cikin da kyau. The same thing kuma nan ga an kuka zo wannan wurin ga kuma daga Michigan, duba red, red ringa da kuka gani na, inda kuka gani red ringa duka wurin nan Obama blue blue ne. Amma da Hillary ta zo wurin nan, red, red, ta lose wurin nan. Trump ya mai da wurin duka red. To wannan wuraren kuma duka Biden yana lead. To in ya hold, in aka waye gari, in ya hold, in ya win Iowa, Wisconsin, Michigan, Ohio, Pennsylvania, Florida, then ya ci election nan ba da wani 10 points ko ya ci shi ba kamar 20 ko 30 points electoral college vote, ya sweep. Amma in ya yi ƙoƙari ma in ya maintain wanga wurare blue blue ga inda Hillary kuma ita kuma ta ci wannan wurare nan, in ya maintain wannan wurare nan duka, shi ya karɓi Pennsylvania, in ya karɓi kuma wato Florida, Da kuma wani kankani ko between Iowa ko Wisconsin. Then an waye gari ranar Tuesday an ce muku Joe Biden ya ci election nan. Amma in bai happen hakan ba, she Trump ya repeat abin da yake yayi wannan shekaran bayan nan 4 years ago. Dan kun waye gari kuma an ce muku Trump ya zo from behind kuma ya win. Domin irin wannan poll nan, at the end of the day kana using shi ya helping ka as a candidate as you campaign, amma ka san stronghold ka, ka san inda ya kamata ka maintain. In ba ka ba, ya maka very very difficult. Kibla FM website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan. In mutum ka min shirin mu na jiya, na shekaran jiya, kan wannan site nan kuka hau kuka search, ya ba ku result nan duka ku re-listen. Kuma wasu shirye-shirye mu kuma mukan buɗe phone lines. In an buɗe phone lines ne cikin wannan shirin nan kuma, za ka doki details nan kuma wurin nan ka kira, ka yi tambaya ko ka kawo wani karin bayani. Election ne ya yi tough, ya yi so tough, amma muna hope kowa ya vote, kowa ya vote. Sauran kwana 3, 3 days to go, 3 days, 3 days, 3 days to go. Kwana 3 saura. Wannan kwana 3 ga duk wanda baka vote ba, wannan kwana 3 da sauran ga duk wanda baka vote ba, dan kayi makanka, kayi makanka, domin blunder ne da yake ya last another 4 years. Impact, implication na wannan election kuma ya last kuma wato generations, ko mu ce kuma up to ma maybe a century, depending on abin da yake zai faru daga Senate da kuma House of Representatives. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website nan, ku yi amfani da shirye-shirye mu, kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM. In kuka subscribe wannan wurin nan, kun samu wato shirye-shirye mu duka. Sa'annan kuma in akwai wani update, in akwai wani update kuma ne, ku danna notification nan, kun samu wannan update nan kuma. Ku duka subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification nan. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, na ce muku peace.